Ba amsa. Idan ka ce ɗaiɗaiku sun anso hannun kamfanoni da bankuna, bankuna sun anso hannun gwamnatoci, su ma gwamnatocin sun anso hannun bankuna manya na duniya irin su IMF, World Bank, Paris Club da sauransu. To su kuma da suke ba da kuɗin, wajen wa suke ansowa? Wani kalar cycle ne na ƙeta, sai zamo dukiyar ku ce ake ɗauka a baku bashi, sai a ce ba biya ake so ku yi ba, interest, kuɗin ruwa, riba ɗin ake son ta zauna saman kanunku. To don haka kuwa dole zai zamo akwai inda dukiyar ke tafiya. Akwai waɗanda suke riƙe da ita, suke sake juya muku ita. Sun ba kamfanoni, sun ba manyan bankunan duniya a matsayin yaransu na farko, su kuma sun ba wasu kamfanoni, mother companies, sun ba gwamnatoci, su kuma gwamnatoci sun zo sun ba gwamnatocin yanki, gwamnatocin yanki sun ba ƙananan kamfanoni, ƙananan kamfanoni sun ba ɗaiɗaiku SME, su kuma an ba ɗaiɗaiku irin cikin iyalai. Cycle ne na deception suka ƙirƙiro, suka jefa duniya a cikin shi. Wannan kusan a haka ake tun daga 2000, abubuwan na ta ƙaruwa, suna ta ƙaruwa har zuwa lokacin coronavirus 2020. To daga gama coronavirus ne suka samu damar danƙara ma duniya bashi da sigar tallafi da taimako, kamar na grant kenan ko kuma loan. Duk gwamnatocin duniya haka suka dinga yi, suka dinga danƙara bashin, kuma kuɗin ba nasu ba ne, an suwa suka yi. Tun daga lokacin coronavirus, level ɗin depression da anxiety ya ƙaru a cikin al'umma, level ɗin bashi ya ƙaru a cikin al'umma, value ɗin kayayyaki na masarufi suka yi ƙasa a cikin al'umma, kasuwa ta shiga cikin wani yanayi na ɗimuwa da damuwa da rashin sanin tabbas da rashin makoma. Kullum farashi yayi sama, yayi ƙasa, yayi sama, yayi ƙasa, bai zauna stable ba a yadda aka san shi a inda aka fito a da. To ana haka sai suka shigo da sabbin tsaruka, tsarukan da za su anshe dukiya daga hannun family da ɗaiɗaiku su mai da ita hannun kamfanoni da hukumomi ta hanyar, kamar da muka faɗa, bashi da sanya kowa sai ya koma dukiyar shi ta koma banki. Suna cewa wai dukiyoyin da ke wajen bankuna waɗanda ba a lissafi da su a cikin lissafin da ake na tattalin arzikin duniya ya yi yawa sosai a ƙasashen da suke na raunana, Global South. To bari a ƙirƙiro da wasu hanyoyi da za a sa kowa sai ya miƙa dukiyar shi a cikin banki. Su kuma bankunan ana gab da ƙare amfaninsu, wato central bank amfaninsu yana gab da ƙarewa, a miƙa ma decentralized institutions a duniyar dukiyar al'umma. Dama su kuma decentralized ɗin kai tsaye na globalist ne, kai tsaye na gwamnati technoglobalism ce da ake so a kafa. Sai ya zamo magana shirarwa a ce kila cashless ya zo, dole sai kowa ya je ya kai kuɗin shi banki, da magana abin da suka shafi haraji da yawan buɗe account. Yanzu idan za mu zauna a yi analysis, kamar misali yanzu al'umma ƙasar nan ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, mutum dubu nawa ne ko miliyan nawa ne a da ba su amfani da banki kafin corona, waɗanda bayan corona da policies ɗin da aka ta fitowa da su na cashless da forex da sauransu suka koma suna amfani da banki? A da waye damu da wani abu wai shi Opay ko Palmpay ko Moniepoint ko ga sunan kala-kala, Kuda, mene mene, hatta conventional banks din mutum nawa ya damu da su? Amma yanzu komi zaman ƙauye ƙauye, kasuwanci gaba ɗaya an wajen da shi zuwa ga zahiri za a ga kamar cigaba ne gaba ne, amma akwai manufa. Haka ƙirƙirar irin nambobin BVN da aka sa a yi, da aka yi su a Najeriya haka ake yin su a sauran Global South da sunaye kala daban-daban. Nambobin BVN ne, nambobin linkin ɗin NIN da dai sauran abubuwa. Ana ƙoƙarin a ƙirƙiro wani database ga kowane ɗaiɗaiku wanda a kan shi za a yi amfani wajen mallake mai dukiya. Ƙarshe gaba ɗaya a miƙa ma AI, sai ya zamo ya yi wa kowa ritaya a kasuwa sai shi. Me ake so? Ana so hasashen kasuwa wanda da mutane ke yi, expert ke yi a stock market, a fannin stock exchange, da abun da ya shafi hulɗoɗin bankuna.
Da control ɗin farashi, hauhawar shi da saukewar shi na kasuwa, da control ɗin bai ba. Ƙoƙarin su duka a tattara kasuwar a miƙa ma AI, sai zama ba mai sai a cikin ta sai AI. Shi yasa kamfanin BlackRock, wanda insha Allah a bidiyo na gaba za mu yi bayanin shi, wannan muƙaddima ce muka yi, wanda ya ƙirƙiri AI mai suna Aladdin, wanda abbreviation ne na wasu abubuwa, su ma za mu faɗe su insha Allah. Shi ake ƙoƙarin a zuba ma dukiya al'ummu gabaki ɗaya a matsayin wani babban daro, wato masayi wanda zai kwashe komai. Insha Allah a bidiyo na gaba za mu faɗaɗa bayanin dubarun da suke so su yi na anshe ma kowa dukiya, yadda suka anshe siyasa ko kuma suke ƙoƙarin anshe siyasa, suke ƙoƙarin anshe tsaro, kuma haka suke ƙoƙarin anshe dukiya. Allah ya kawo muna ƙarshen su, ya zaburar da raurana, ya sa su aikata abin da ya dace domin hana wannan ɓanna.